الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Alhamis, 30 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1438, daidai da 30 ga watan Nuwamba shekara ta 2016. Wannan shine ƙasar na 236 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Ashabun Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Ahmad Mustapha Faisal, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Kuma yadda 'yan uwa suka sani, karantawa da kuma bayani akan rayuwar sabon annabi abu ne wanda ya zama wajibi akan dukkanin ahalus sunna. A don komai ba sai don a yau nazari game da rayuwar sahabbai abu ne wanda yake ɓangare ne daga cikin ɓangarorin aƙida. Kasantuwan Shi'a, Khawarij, Mu'tazila sun raina sahabban annabi, sun mai da cin mutuncin sahabbai da ƙinsu da gaba da su a matsayin rukuni ne daga cikin rukunin addininsu. To kuma ƙaunan sahabbai wani ɓangare ne na ƙaunan annabi. Shi ko ƙaunan annabi addini ne. Mun gano wannan da kyau ko? Idan ka jahilci waye sahabi, to matsala daga nan ya faru, domin ba ta yadda za a yi ka ba da haƙƙin da ya kamata ka bayar. In ka jahilci rayuwansu, to kaman ka zubar da wani ɓangare ne mai girma na sanin fassara da kuma ma'anan Alkur'ani mai girma. Mun gane sanin fassaran shi a aikace da kuma a magance, da fahimtar lungu da saƙo na ma'anan Alkur'ani. Sahabbai su suka aiki da shi. Allah maɗaukin sarki ya kalli aikin su ya ce dama haka yake so a yi. To idan baka san wannan ba, to kana da matsala. Su suka yi aiki, Allah maɗaukin sarki ya ce haka dama ya ce, kuma ya ce ya cika addini, kuma ya ce in an yi imani ma irin nasu, to sai a nan ne ma imanin bawa zai zama karɓaɓɓe tabbatacce. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana ƙaunan sahabban annabi. To muna kan tarihin Harisatu bin Nu'man, ɗaya daga cikin alarammomin sahabbai. Allah maɗaukin sarki ya ƙara mashi yarda. Bayan da malami mana bayani dangane da wasu daga cikin manaqib nashi, da yau sai ya ce ibadatuhu radiyallahu anhu, wani ɓangare na ibadan wannan jarumi, wannan sadauki, Alaramma masanin Alkur'ani wanda ya koya daga bakin manzon Allah kai tsaye. Duk wanda ya karantar da kai Alkur'ani bai kai wanda ya karantar da Harisa ta ɗan Nu'man ba. Komin iyawan shi bai kai iyawan Harisa ba, duk daɗin muryan shi bai kai ina shi ba, domin shi ya yi manzan Allah ya saurara. Annabi ne ya haddatar da shi lokacin da Alkur'ani yake sauka da ɗimi-ɗimin shi. Allah maɗaukin sarki ya ƙara masu yarda. Waɗannan mutane su sun riga sun cika fayil ɗin aikinsu tuni da ayyuka na alkhairi. Fatanmu Allah maɗaukin sarki ya sa mu ma mai aiki irin nasu. Amma ba wai mu kwanta kawai mu ta addu'a ba, shin mun tashi muna aikin?
Shine abin tambaya. Kamar kai ne kana kwance a kan gado kana jin yunwa, kana cewa Allah ka sa in ƙoshi, ba za ka ƙoshi ba. Ko abokinka ya tafi makaranta, ya je poli ko ya je FCE ko wata makaranta can, kana nan ɗaki kana cewa kai ma Allah ya ba ku ilimi, ba za ka samu ba har sai in ka fita kaji. To kaga abin da waɗannan bayan Allah suka yi, muddin muna son mu samu ɗaukaka duniya da lahira, to sai mun yi ƙoƙari mun yi irin shi ko kuma wanda ya kama da shi. An gane? Amma ka san ka kwaikwayi sahabi kai tsaye, wannan abu ne mai wahala. Allah madaukin sarki ya taimake mu, amma za mu kwatanta insha Allah. Mala ya ce kana Harisatu minal ubadi az-zuhat, minal ubadi az-zuhat. Harisa yana daga cikin ɗaiɗakun sahabban da ake ƙididdige su daga cikin manya-manyan masu yawaita ibada, sannan waɗanda suke da zuhudu. Mun yi bayanin me ake ce ma zuhudu, mai matakan zuhudu, ya tsarin zuhudu yake, da waɗannan mun tattauna a karatutukanmu na baya. Allazina yu'adduna fara'idallahi subhanahu wa ta'ala fi khushu'in. Su irin su Harisa suna yin ibada, suna bauta ma Allah maɗaukin sarki cikin cikan khushu'i ne. Mun gane, ba ibadan ba, ibadan akwai khushu'i a cikinta, ba bin Allah ba, bin Allah akwai khushu'i a cikin shi. An fahimci wannan da kyau ko? Za ka ce za ka yi sallah, sallah wace iri, irin tawa, a ina? Kun gane wannan da kyau ko? To da aka ce shi mai yawan ibada ne, sai aka ce suna yin ko suna aiwatar da dukkanin farlai da Allah maɗaukin sarki ya ɗora musu fil khushu, a cikin cikan khushu'i. Ma'ana duk abin da za su yi Allah ne ya ce su yi, sannan kuma suna yi irin yadda Allah ya ce, sannan zuciyan da gaban suna cike da natsuwa a bisa gamsuwa da amincewa da Allah ya ce a yi, kuma suna yi a bisa yadda Allah yake son. Kana ganin su sun ji ga ƙa'idojin da ƙur'ani yake siffanta masu imani. Allah ya sa mu rabauta. Mala ya ce wa kana sahibu sauti jamil. Shi wannan bawan Allah ya kasance ma'abucin sauti ne mai kyau, sahibu sautun jamilun, ma'abucin wani irin sauti ne mai ban sha'awa fi tilawatil qur'ani, a wajen karatun alƙur'ani shi. Ya riƙu qalbahu wa yakhsha'u fu'aduhu lil qur'an. Wa qad ta'addaba Harisa bi adabil islam wa kana min ashaddin nas birran bi ummihi. Harisa ɗan Nu'man, Allah maɗaukin sarki ya mai wani irin murya mai daɗin gaske. Idan ya zo yana rera Alkur'ani, irin yadda muryan take fita da siranci, yadda zuciyan shi ke cika da khushu'i, to haka sautin karatun yake fitowa shi ma cike da khushu'i. An gane, zuciyan tana raurawa sakamakon abin da take hasasowa, take hararowa na abin da Alkur'ani yake ɗauke da shi. To sautin da ke fitowa a doron harshe, da yake zuciyan ne take gudanar da harshen, to kai da jin karatun Alkur'anin shi ma cike yake da khushu'i. An gane wannan da kyau ko? Kana jin mutum mai khushu'i wajen komi nashi, za ka iya ji kuma za ka iya ganewa, za ka iya fahimtar khushu'i kuma za ka iya fahimtar abin da yake ba khushu'i ba. Waƙad ta'addaba Harisatu bi adabil islam. Hakika Harisa ya ladabtu da duk wani irin ladabi da kyakkyawan tarbiyya da musulunci yake ɗaura duk wani musulmi da ya san Allah da manzon shi. Wa kana min ashaddin nasa birran bi ummihi.
Harisa yana daga cikin waɗanda suka fi kowa ɗa'a ga iyayen shi. An gane wannan da kyau ko? Mahaifiyan shi ne ta rage, to kuma yana matukan yi mata biyayya 100%. Wa kana shadidul hirsi ala ada'i furudullahi wa lam yamna'uhu shay'un an zalika abadan. Harisa yana da matukan kwaɗayi wajen ya ga duk wani abin da Allah madaukin sarki ya farlanta mai, to yana ƙoƙari yana yi. Walam yamna'hu, ba wani abin da ke hana shi an zalika, abin da zai zo ya sa mai waigi game da aiwatar da abin da yake ibadan Allah ne. To Harisa bai barin wani abu ya shiga tsakanin shi da bin Allah madaukin sarki a bisa tsarin da annabi ya zo da addini. Hatta lamma kabira, har sai da ya zama yayin da shekarun shi suka ja, wa asabahul wahanu, kuma ƙasusuwan shi suka yi rauni, wa alammat bihi ash-shaykhuha, alamun tsufa suka fara bayyana a cikin gaban shi da jiyojin jikin shi da duk abin da yake kuma yake gudanarwa. Hatta zahaba basaruhu, har sai da aka kai yanayi da lokacin da Harisa ɗan Nu'man saboda tsufa ya makanci. Wa kana Harisatu radiyallahu anhu kada kuffa basaruhu, faja'ala khaytan min musallahu ila babi hujratihi. Lokacin da ya ga ya makance, sai nemo igiya sai ya kulla tun daga inda yake sallah a ɗakin shi, ya ja igiyan nan ya kafe ta a ƙofar gida. Mun gane? Ya ja igiya mai tsawon gaske ya kafe. Wa wada indahu miktalan fihi tamr, sai ya sa ana zuwa akwai buhuwa inda yake sallah aje cike da dabino. Yana karewa zai yi umarni da kuɗi a je a siyo wani dabinon a zo a jibgi. Kun gano wannan da kyau ko? Dabino na cike a inda yake sallah, wa ghairu zalika, da sauran kayan masarufi wanda al'umma ka iya buƙata na yau da kullum. Fakana idza sallama miskinu, sai ya zama duk sanda Harisatu ya ji sallaman wani miskini, akhadha min zalika tamr, sai ɗiba daga cikin wannan dabino, summa akhadha alal khayti, sai riƙa bin wannan igiyan, hatta ya akhudha ila babil hujra, har sai ya kai ƙofar gidan. Fayanaluhul miskin, sai miskinin ya ansa wannan sadaka wanda ya ɗibo zai bashi. Faƙala ahaluhu, iyalan shi suka ce da shi, na hannu. Fakana ahaluhu ya ƙolona, iyalan shi sun kasance suna cewa, na hannu na fika, kwantar da hankalinka, mu za mu maka wannan aiki, kai zamanka, duk sanda almajiri ya bara, madadin kai ka taso ka kawo mai sadaka, to mu za mu ɗiba mu kawo a madadinka. Fayaqulu, duk sanda suka yi mai magiya da cewa ya haƙura ya bar su su riƙa kulawa da sadakan nashi, shi sai ya ce da su, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙolo, yau aini na ji annabi yana cewa, inna munawalatal miskini taqi maitata so. Ɗaukan sadaka ka bayar da hannunka ga miskini, da wannan yana hana mummunan cikawa. Mun gane wannan da kyau ko? Sadaka ga miskini wannan yana hana mummunan cikawa. Shi yasa ba zai ba kowa yi sadakar ba, shi da kanshi yake yin abin shi. An gane wannan da kyau ko? In kai ne suka ce gaskiya ne, yara kun yi tunani, bari nemo waje in dan mimmike kafa. A'a, ba a haka. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wannan riwaya mala ya ce al-Imam Zahabi ya kawo ta a cikin Siyar A'lam an-Nubala a juz'i na 2 shafi na 279. Haka al-Imam at-Tabarani cikin Mu'jamul Kabir A mujalladi na 3, shafi na 229, a lamba da kuma juz'i na 3, shafi na 231. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wafatuhu radiyallahu anhu. Jama'a, duk ma inda ya yi rowan dukiyan, inda ya iya koyi karatun Alkur'anin, duk jihadin da muka ji ya je da bai je ba, don ya je Badar, ya je Uhud, ya je Khandak, duk yaƙin da Annabi ya je a zamanin rayuwan shi da shi aka ji. Kaddara ya zauna gida duk bai yi ba, wafatuhu, mutuwan shi. Kai ma kakkai addinin, zaka mutu ai. An gane? Duk abin da ake cewa ka yi don ka samu ka zauna lafiya a lahira kake ko za ka mutu ai. Lokaci zai zo za a yi baka. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Da wannan nake kira ga mutane, kowa ya ƙoƙari ya himma, ya ɗan ɗibi abin da zai ɗiba kafin ajalin shi ya sauka. Amma dai ajali yana tafi. Allah madaukin sarki ya shiryar da mu. Tuwfiya Harisatu bin Nu'man fi khilafati Muawiyah bin Abi Sufyan. Harisa ɗan Nu'man ya rasu ne fi khilafati Muawiyata bin Sufyan, a zamanin khalifancin Muawiya ɗan Abi Sufyan. Farhimallahu Harisa, Allah maɗaukin sarki ya ji kan wannan jarumi namu Harisa, albaru bi ummihi, wanda saboda matukan biyayya ga mahaifiyar shi da Annabi ya jiyo sauti cikin aljanna ya tambayi wake wannan karatu, aka ce Harisa ne, ya ce kazalikal bir, dama haka biyayya yake. Iyayenka ba sai suna raye ba, ko sun kwanta sun mutu, suna da haƙƙi na me? Suna da haƙƙi na kai masu biyayya ta hanyar yi masu sadaka, girmama iyayensu, girmama abokansu, girmama 'yan uwansu, martaba duk wani wanda yake da alaƙa na kai tsaye da su. Dole ne ka girmama shi, ka kimanta shi kamar yadda suke girmamawa da kuma kimantawa. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Wallazi ra'a Jibrilu alaihi salam marrataini. Harisa ɗin nan shine wanda ya ga mala'ika Jibrilu har sau biyu. Ai mun karanta a baya ko? Ko mala'ika ya ce da ya wuce ɗazun nan ya mana sallama, da mun maida mai da sallama shi ma. Wa basharahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bil jannati, kuma Annabi mai bishara da cewa shi faɗan aljanna ne. Harisa ɗan Nu'man kenan. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Yanzu haka mu ma za mu zo gaba ɗaya mu ƙare rayuwan, mun yi kamar yadda aka ce, koko mun tsaya muna shiririta. Za a zo lokaci zai yi a ce ka zama marigayi. An gano wannan da kyau ko? Inda aka sa an fara kama hanyar mantawa da kai, daga lokacin da ka mutu, matsalan da aka fuskanta shine ko sunanka ma za a daina kira daga ranan, saboda kai ba kowa ba ne, ka riga ka fara shiga cikin matsala, an saka ka a cikin kundin tarihi. Inda ni ne misali, ba za a ce ina mai shago ba, sai a ce ina gawan take, ina likkafanin da za a sa ma gawan, ku ɗauko gawan, mutane sun shirya za a yi mata sallah, ku miƙo gawan za a sa ta a kabari, wai sunanka ma ba za a kira ba. An gano wannan da kyau ku? Shi sa duk mutumin da ya yaudari da duniyan nan ko ku ba shi lokaci, ku ba shi lokaci sai ya sha mamaki. Yanzu wanda ma ya bi Allah da gaske ya yi ƙare irin waɗannan, ina ga wanda yake tafe yana raba ƙafa. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Khalid bin Sa'idin, sahabinmu na gaba shine Khalid ɗan Sa'id. Allah maɗaukin sarki ya ƙara mashi yarda. Ku raga ƙoƙari irin waɗannan sunaye kuna kiransu da yadda suke. Mun gane, ba waje sai ya ce Haladu, wa ya sa shi? Khalid, ba kuma Khalid ba. Mun gane wannan da kyau ko? Ba Khalid yake ba, kuma ba Haladi yake ba. Haladi ne da Hausa, amma da Larabci ha ba ka ba. Mun gane wannan? Khalaqa ba kalaka ba. Mun gane wannan da kyau ko? Ba kairi ba, khairi. Mun gane wannan kuma ba hairi ba.
Ya kamata waɗannan abubuwan mu karanta su daidai. Mun gano wannan? Sa'id, Sa'id, kaka ce Sa'idu, Hausa kenan, Sa'id. An gano wannan da kyau ku? Sa'idu, Allah ka sa mu samu sa'ida. Mun gano wannan da kyau ku? Domin duk mutumin da Allah maɗaukin sarki ya sa ya zama sa'idi, to shikenan aljanna ta tabbata gare shi. An gane? Shi sa ku riƙa sa ma 'ya'yanku irin waɗannan sunaye, Khalid, Sa'id, Nu'man da sauransu. Amma duk sunaye irin waɗannan na aljanu, na dodanni da ake ƙirƙirowa yanzu na zamani ake sa ma 'ya'ya, duk rudewa suke 'ya'yan daga ƙarshe. Saboda ƙarshen da sunan wani ifritu ne aka ɗauko ka sa ma ɗanka don kaji ya burge ka, shi kenan kawai shi ma yaron naka sai ya zama wani ɗan ƙaramin ɗan bori. Kun gano wannan? Dole ne ya kamata ku riƙa lissafi. Za ka sa suna, yau kira malamin ka tambaye shi wannan sunan menene asalin shi, menene ma'anan shi, akwai wanda daga cikin magabata da yake da wannan suna? In akwai, to ɗan yi man tarihin shi in ji. Haka ya kamata. Amma ga waɗannan yanzu, Khalid ɗaya daga cikin manya-manyan jarumai ne, ga shi ma sahabi ne, ga Khalid bin Walid, ga Sa'id ɗan Zaid, ɗaya daga cikin mutum 10 'yan aljanna. Mun gane? Duk wannan ba za a sa wannan sunan ba, sai a ji a ɗauko wani suna, shi ba Indiya ba kuma shi ba Chinese ba. To ina ruwanka da wannan suna? Duk waɗannan sabon kun gama sa ma 'ya'yanku sunayensu ne, mazansu da mata. Za ka je ka ɗauko wani suna toka-toka, hauka-hauka, kawai shi gani zai ka manna ma yaro kawai. Ka yi ka yi ka faɗi sunan, sunan ya gagara. Mun gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Akwai misalai, ba na son kawo irin wannan misalin, sai wani sai ga kamar ana mai kusa. A jaje to kaji ba da kai yake yi, da kai ake da abin da za ka yi kai. Mun gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. So dama in malamai suka suna ce, a jama'a wallahi ba da ku muke ba, sai ga mutum ya ƙara ciccika, to da kai ake yi, sai me? Kun gano wannan da kyau ko? Yanzu har kai fajircinka ya kai ma annabi maganan ka ne? Ba ka yake ba. In ka ji kana wani abu na kuskure ya ka faɗa, abin da ya kamata sai kai marmaza sai ka gyara. Kai marmaza. Ma kana da to shikenan, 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 to shikenan, sai me to haka ne? Eh, ba ku gane ba. Allah ya sa mu dace. Khalid bin Sa'id bin al-As, Khalid ɗan Sa'id ɗan As, ɗan uwan wani babban sahabi ne. Min fudala'i sahaba, yana daga cikin manyan sahabbai masu falala. Wa minal muslimin al-awa'il, yana daga cikin musulmi 'yan farko-farko. Wane mutum? In ba 'yan wawa ba, ba wanda yake cewa na ƙarshe ya fi na farko. Kun gano wannan da kyau ko? Ba wannan karatun a musulunci kwata-kwata illa fi kitabi ashabu wa wa. Mun gano wannan da kyau ko? Ka san shi wawa daga wawa ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kalma an yi ishiƙaƙinta ne daga wawa. Mun gano wannan da kyau ko? Sai a ce ya zama mai ɗan wawa, ma'ana ɗan wawa kenan. An fahimci wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa duk wata kalma in ta zo ka ɗauko ta ka sa ta inda take, za ka gano inda ta sa mu gaba. Idan wawa ya tawauta ko ya tawauta, sai ya jawo ma kanshi matsalan da cikin shi zai kumbura da abin da ya tawawa, sanda ciki zai bindiga kuma babu wanda zai kawo mai agaji. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya taimake mu. To shine sai mala ya ce yana daga cikin musulmin farko. Aslama qabla dukhuli rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daral Arqam. Ya musulunta tun annabi bai shiga Daru Arqam ba. Wa qila wa qabla an yad'u fiha, kafin annabi ya fara da'awa a Daru Arqam. Jama'a, da'awan ba ta yi zafi ne har sai da ya zama annabi bai iya da'awa a fili. Kullum ina gaya mutane, in za ka yi da'awa irin ta annabi ko, To ka sani in dai irin tashi ne, ka shirya abin da zai biyo baya. Kuma baka taka kafaɗan wani fa ya zama wai daga nan ne ka miƙe ka ci gaba. Ba a wannan, ba a yi, sai dai in dama da awon shi za ka ci gaba, ba taka ba. In ko taka ce, sai ka fara ta daga farko. An gane? Shi ne waɗanda ba su fahimta ba ɗauka suke yi in suka tsiri da awato daga inda suka tsaya daga nan za su ci gaba. Ai wannan dogon ginin da aka ɗauko wanda ɗage za ku yi kawai ku kama ku ƙaƙe ta ya rushe, yanzu daga farko za ku fara. An bayyace wannan da kyau ku? To yana daga cikin waɗanda suke cikin wannan da'awa ta annabi tun kafin annabi ya shiga Daru Arkam. Fakana mina sabiqina ila Islami, wannan yana daga cikin waɗanda suka shiga addinin musuluncin nan tun da farko-farko. Wani sha Khalid fi baitin min arfa'i buyuti Quraishin. Shi Khalid ya taso a gida ne maɗaukaki, gidan arziki, gidan dukiya, gidan manya daga cikin manya-manyan gidan Ƙuraishawa. Ma'ana ka san a garin nan za ka ji an ci gida kaza ya fi kowane gida yawan manya ko? To gidansa haka yake. Ba cewa akwai babban mutum ɗaya ba, shi gidan min arfa'il buyut. Duk wani gida mai ɗaukaka to gidan nasu to ya fi wannan gidan ɗaukaka. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Wa aksaruhum malan, ba wai ɗaukakan ne kawai ce wani yana da rawani kaza, rawani ba kuɗi, gara ka ba da kafiri ai tata da shi. Mun gano wannan da kyau ko? Rawanin banza, rawanin wofi, ba ka da ko kwabo kana kayan rawani, kwance shi ka ba da tata, zai amfani a can wajen. Gidan yana da ɗaukaka, ko kuma a ce duk gidan su ne manyan tsofaffin 'yan boko, amma ba wani mai kuɗi a cikinsu, to ba sai ci bokonsu ba. Mun gano wannan da kyau ko? Bokon banza. Maganin gashi bayan gidan manyan mutane ne, sannan akwai me? Akwai kuɗi, abin bautawan zamanin yau. Eh mana, in ka da kuɗi mutane za su bi ka. Wa azuhum nasaban, sannan gidan ya fi kowane gida ɗaukakan nasaba. Wa kana abuhu Sa'idan min sadati Quraishin. Baban shi Sa'idu yana daga cikin jagororin Qurayshawa, su ne manya masu faɗa a ji. Walahu zi'amati wasadara, shi mahaifin shi jagoranci yake da, kuma duk inda za a yi taro su ne 'yan sahun gaba, su ne wanda suke zama a high table. Manyan mutane ne, yana sadarul awwal, su ne manya. In ma za a yi jawabi to su ake fara gabatar da sunayensu a yi musu maraba. Mun gane? Idan wani babba ya ƙara zuwa taron, za a ƙara kiran sunan shi a yi mai maraba, sai an ƙara da su. In kuma za a yi jawabi, su ne a tsawon farkon jawabi. In ta rikice, su ne waɗanda ake kaima yadda za su yi warware waɗannan al'amara. In ana neman gudunmawa, su ne masu bayarwa. Idan tana neman aje a yi baki saboda wani abu, to su ke yi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Walamma bada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yad'u ila dinillahi, yayin da annabi ya fara kiran mutane zuwa ga addinin Allah, wa bada'at khuyutin nuri tasri fi anha'i Makka, haske na da'awar annabi ta riƙa saɗaɗawa yadda ka san zare yana bi ko, to haka hasken nan ya riƙa bi kwararo sarƙoƙi ko'ina na hasken da'awar. Kan ka ce haka da'awan ta riga ta yi cida, ko'ina an ji motsinta, masu yabo na yi, masu suka suna yi. Mun gano wannan da kyau. Wada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ilal Islami, annabi ya zama yana kira zuwa ga musulunci, wa nafdil authani, da watsi da bautan gumaka, wa ibadatillahi alwahid ahad, kuma koma mabautan Allah madaukin sarki shi kaɗai tilo. Kana Khalid ibn Sa'idin Min awa'ilil mulabbina li da'awati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Khalid yana ɗaya daga cikin 'yan farko-farko wanda suka marabci wannan da'awa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kun gane? Wa kana islamu Khalid bin Sa'idin qadiman. Kun ga duk lokacin da aka zo ana kiran mutane ko in ka sake kai baya, wala za ka da matsala. Ya zama kana gaba-gaba cikin harkan, kana can gefe ka ƙi ka shigo ko ran da amfani ya zo za ga ba sunanka, za ga ba rabanka. Su suna gaba-gaba ne, duk wahalan da aka ci da su aka ci. An fahimta? Shi sa nake mai da yawan ku nasihohi irin wannan. Za ga mutum wai yana wasu wani ustazanci na ƙarya, duk irin waɗannan abun ba haka ya kamata ka yi ba. Kazar-kazar ake yi, ana tsari mai kyau ne. A yi wahala da ku sai an kai yanayi a waye gari ba da ku ba. Saboda wannan abin da kuke yi da kasan ruwa ya daki zabo, shirme kawai. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Ya ce yana daga cikin waɗanda nan da nan nan da nan malam suka karɓi da'awa. Mun gano wannan da kyau ko? Sun karɓi da'awan musulunci babu ƙaƙƙauta da wuri. Suka ce manzo Allah ina da'awan take? Ya ce ga shi ƙawata nan. Wa kana islamu Khalid bin Sa'id qadiman wa kana awwalu ikhwatihi ad-dakhilina fi dinillah. Cikin 'yan uwan shi gaba ɗaya shine mutum na farko wanda ya fara shiga addinin musulunci. Aslama Khalidun wa kana badau islamihi annahu ra'a fi naumi annahu waqifun ala shafirin nari. Farkon abin da hasken musulunci ya fara shiga cikin ran shi, kwanciya bacci yayi sai mafarki. Ka san Allah na son ka da alheri ta yadda baka yi tsammani ba ma sai ga alherin ya zo. Mun gane? Ta yadda baka sa tsammani ba. Kwanciya bacci yayi sai ga ya yi mafarki ga shi a gaban wata rijiya cike da wuta. To fadhakara min si'atiha, ya ba abokan shi labarin faɗin wannan rijiyan. Mallahu bihi alim. Kai, girman ya ce Allah kaɗai ya sani. Jahannama ya gani. Wayara fin naumi ka anna abahu yadfa'uhu fiha. Sai ya kwanta sai ga a baccin ba mai ingiza shi ya tura cikin gidan wutan nan sai mahaifin shi. A'a, kun gano wannan? Wayara Rasulullahi sallallahu alaihi wa wayara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akhidan bi hiqwaihi. Sai ga annabi yana riƙe da hiquhu nan. Ka san dan sanda in zai riƙe ka saboda mugunta nan zai riƙe maka, yadda ko kayan ƙura sama za ka taya sai ka faɗi da ka. Mun gano wannan da kyau. Ba ka iya gudu ba in aka riƙe maka nan ka ruku. Shi kuma balarabe ina yake riƙewa? Nasiya. Saboda suna da gashi mai yawan, aka riƙe gashin gaban kanka ko ba inda za ka. Ka yunƙura ka ji wannan, za ka ji zafin tun daga maɗaga har ƙaramin ɗan yatsa, daidai yake da ka hau lilan bala. Mun gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To shine sai yake cewa ya ga annabi ya riƙo mai wando nan. A'a, la ya ƙa'u, la ya ƙa'a, yana hana shi faɗawa, yana jan shi, mahaifin shi na ingiza shi, manzan Allah na jawo shi. Fafazi amin naumihi firgib. A'a, sai tashi daga bacci. Faƙala ya ce a'a, ahlifu billah inna hazihi la ru'yatu haqq. Na rantse da Allah wannan mafarkin gaskiya ne. Kaga in ya fito ya ga dattijo yaya? Sai harara ke da ku. Falaki Ababakarin buna Abi Quhafa yana shigowa sai hadu da as-Siddiqul Akbar, as-Siddiqu Abu Siddiqa, Thani yasnani izhuma fil ghari Iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Khalifatu sidiqin wa imanin. Khalifa na gaskiya. Wa hasiduhu. Kun gane? Sai ya haɗu da Abubakar ɗan Abi Quhafa. Fa zakara zalika, sai ya gaya mai mafarkin da ya yi. Faƙala lahu Abubakarin, sai sayyidina Abubakar ya ce mai, a'a, urida bika khairun, ina nufin alheri gare ka. Haza Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yau ga manzan Allah, fattabi'uhu, ka bi shi, fa innaka satattabi'ahu wa tadkhula ma'ahu fil islam, ka shiga musulunci kawai baka da matsala. Alladhi yahjuzuka min an taqa'a fiha, wanda yake tare ka daga fadawa daga ciki. Wa abuka waqi'un fiha, ubanka ya fada tuni, yana nan da ran shi, ai an gama. Kana mafarki ga mutum a wuta ko an gama, sai in kai dama kai ma dan iskan gari ne. Amma kana mafarki ga mutum a wuta, to Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Ku je ku samu karatukan da muke na alƙawlin nadi fi ru'an nabi, za ku gani. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wa yantaliqu Khalidun bahithan an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kaga Khalid ya fito yana laliban ina mai gida yake, yana neman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Falaki ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ki cibir ko sai ga shiga manzon Allah. Wa huwa bi ajiyad, wa huwa bi ajiyadin, yana cikin sarƙoƙin cikin unguwa, cikin unguwannin Makka. Wa ƙala ya Muhammad, a cikin gari gan shi. Sau da ya annabi lokacin bai shiga Dara Arkan ba, ka gane, lokacin da su Abu Zarri suka zo lokacin ne ya shiga Dara Arkam. Amma annabi ai yawon da'awa yake, kira yake yi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kira yake yi. Tsarin aka zo da shi koya yake ko in aka haƙura aka bi tsarin sai ga ya tafi yadda ya kamata. To annabi yana bi yana da'awa, Abubakar ma yana bi yana me? Yana da'awa. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. To yana ne yana ta neman manzon Allah cikin gari. Abubakar ya riga ya gama mai wa'azi, ya shiga gari shi ma ya ci gaba da kira. Haka ake yi. Duk wanda gan shi ka tsaya ka bashi point guda biyu ko uku kawai. Da'awa kenan. Aikin manzan Allah kake yi. Duk musulmi duk inda yake ma manzan Allah aiki. In ba ka yi ba, na rantse da Allah, in ka fito a kabari ba ka iya ɗaga kafanka ɗaya face sai ka ansa tambayan wani irin gudunmawa ka ba addinin Allah. Kai ba sadakan kwandala da ke badawa ba. Wani irin kira ka yi? Mun gane me ka yi? Har gitsa mutane ke koko sa masu gaba, kun gane, ko ruɗani ko kashin takar da su wajen ɓa, duk wannan sai ka yi jawabi kafin ka wuce. Ya danganta, mala'iku suna nan suna tikin. Kana faɗin ƙarya za ka jance ka zabta, ƙarya kake yi, sai a nuna maka bidiyon wajen kawai. A wa kullu insanin tana nan. Kun gane, ƙarya kake yi. Ana ƙarya nan ne. Ɗan adam saboda yake shi kai ɗan adam, ɗan adam shi ne. Muka je muka haɗu da wani mutum a Kaduna, yana ba da labarin ɗan adam, ya ce ɗan adam, ai ɗan adam matsala ne. Tun da Allah yake halitta bai taɓa halittar ɗan adam mai matsala ba. Na ce kamanya? Ya ce ba ganin in ya mutu sai an ɗaure shi. Ya ce gawa ne bai motsi, ana sa likafani sai an bi shi an ɗaɗɗaure shi, saboda in aka bar shi a kwance akwai matsala. Baka ji mawaƙin 'yan siyasa yana cewa sai ga mutum guda ya tai da mai garkunan shanu, amma mutum biyu sai ya kasa daidaitan hannu, yana ɗaɗɗaga hannuwa suna a'aje hannu kama abin arziki, yana a'aje hannuwa suna ɗaɗɗaga hannu. Ya ce kai raba da faɗin mutum mutum ba a imai. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu.
Shine sai yake ce ya tafi neman manzo Allah, ya samu annabi a ɗaya daga cikin sarƙoƙin unguwannin garin Makka. Faƙala ya Muhammad, lokacin babu abin a hannun shi, bai san la ta ji alo du'a'ar rasuli ba. Mun gano wannan? Bai san wannan ba. Ya Muhammad, ila ma tada'u, zuwa ga me kake kira? Qala, sai annabi ya ce ad'u ilallahi wahdahu la sharika la. Ya ce ina kira ne zuwa ga abi Allah shi kaɗai bai da abokin tarayya, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma annabi Muhammadu bawan shi ne ko manzan shi ne. Wa khal'u ma anta alaihi min ibadati al hijar, duk wani abin da yake bauta mana alhajar, duwatsu ka watsar. Mun gane? Wanda su la yasma'u wa la yabsuru, bai ji bai gani, wa la yadurru wa la yanfa, ba amfani ba cutarwa, ba abin da zai maka. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ba abin da zai maka wannan abubuwan da kake yi. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Wala yadari man abadahu mimman lam ya'buduhu. Kun gane? Bai san waye bauta mai ba daga wanda kuma bai bauta mashi ba. An gane wannan da kyau ko? Bai san wanda ya bauta mai ba daga wanda bai bauta. To yanzu misali ni da ban bauta ma bencin nan ba, ya sani ni? Wanda ya bauta mai ba ba aikin banza yi ba. Jama'ar annabi kun lura da wannan ko? Allah madaukin sarki ya taimake mu. Kaga annabi wa'azi cikin ruwan sanyi. Shi wa'azi ko ba fa sai ka zaki kowa ba, ba sai ka ci mutuncin kowa ba, ba sai kai ma kowa. Kana wa'azi da zagi kai dan iska ne ai. Mun gano wannan da kyau ko? Don Qur'ani Allah ya ce mishi walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Kai kana kiran kowa ne ba wasu tsiraru ba. In ya zama da'awanka na wasu tsiraru ne ko to ba da'awan annabi ba ne, da'awan shaidan ne. Kaga daga san kowa ne kawai. In ka ji an ware wata da'awa an ce a sai su wane kotu, akwai kuɗin da ake sata ne, sai a tattare. In jama'a sun zo da yawa, kaga idan su zai yawa kai, to sai a kora kowa, sai kowa cika aljihun sai a ce to shi kenan ta zama alamiyatu da'awa. Kun fahimci wannan da kyau ko? Amma ita da'awar Allah da'awa ce ta kowa, kowa ya zo. An fahimci wannan? Har da kiristoci za a zo nan wajen, za a buɗe masoji su zauna a nan wajen. Wa in ahadun minal mushrikin stajaraka fa ajiru hatta yasma kalam Allah, su ma su zo. An gane? Duk wanda zai zo ya zo. Yan dariƙa ma in za a zo su zo da carbunan su da janjamin su da mandirin su su zauna amma su wa'azi, amma dai kar su buga a nan, in sun tashi sai su tafi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Yahudawa ma su zo a yi masu wa'azi, in sun gama su tafi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Yan to su ma dai su zo, amma kasa ta da abin sai su tafi zai ta da shi. Ina fatan mun fahimci wannan. Allah ya sa mu dace. Wa yabsudu Khalidun yaduhu, sai Khalid ya shimfiɗa hannun shi yadahu, fatalaqaha yadu Rasulullah. Nan da nan suka cappa da annabi fi hafawatin. Wa ya ƙulu Khalid, Khalid ya ce inni ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Cikin farin ciki da annashuwa. Fasurra Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi islamihi. Annabi ya matukan farin ciki da musuluntin shi. Ɗan babban gida ne, ana sa ran wani abu. An gane wannan da kyau ko? Ɗan babban gida ne. Yanzu da ka je wani ƙauye ka musuluntar da mutum 10, inda so samu ne kai duk yanda za a yi Donald Trump ya musulunta a hannunka. Kun san shi? Wa ma adaraka ma Donald Trump. Me ya sanar da kai wannan giji-gijin hamshakin kafiri? Za'imu America. In ya musulunta yau, akwai yiwuwan sama da mutum miliyan 1 su musulunta shi kadai.
Wannan hikiman ne Annabi ya gani ya sha'awa lokacin da wannan makaho ya zo, ɗan Ummi Maktumin, yana neman a bashi Alƙur'ani. Annabi ya sha'awan waɗancan manyan Makka da suka zo, yana ƙoƙarin in suka musulunta ya kama gari. Mun gane, aka saukar da abasa wata walla an ja'ahul a'ama wa ma yudrika la'allahu yazzakka aw yazzakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra. Akwai wanda ko ka je kai mai wazi aikin banza ne, rabu da shi. Mun gano wannan, rabu da shi. Ka je kana cewa wai manyan mutane masu kuɗi wai su zo wajen wa'azi, wa ga ma za su zo? Je ka samu ustadai kai masu wa'azi, su ne za su zo, waɗanda ba su da komi sai Allah. An gane? To ba nan wata rana Annabi yana zaune ba, wani babban mutum ya wuce, Annabi ya ce wa wannan? Aka ce a ba ka san shi ba? Ta ai wannan da in yi magana a garin nan jiya yake in yi ka aka faɗi darajojin shi, Annabi ya shiru. Can sai ga wani ustazu zalla ya taho. Annabi ce wa wannan? Sun ka ce ai wannan ba wanda ya san shi a garin nan, in yi magana ma ba wanda ya saurare shi, in ya je waje ma ture shi za a yi, ai ba kowa ba ne irin waɗannan. Annabi ya ce wallahi irin wannan ko a wajen Allah sun fi irin wancan ɗazu da ya wuce cikin duniyan nan. Da za a cika garin nan da irin wannan, wannan ƙwaya ɗaya ya fi su. Ina fatan mun fahimci wannan. Irin waɗannan manyan gaje kai masu sallah irin na Annabi, cewa za su ga ƙara zuwa masallacin nan ka irin wannan abun. Ka ce irin na Annabi ne, ce to namu irin na waye? Ba za ka iya faɗi ba, sai ka ce irin na san rai. Mun gano wannan da kyau ku? Naku irin na san rai mana menene? Abin da kake tunanin ya baka ba zai iya ma arziki ba. Ɗan adam kullum shi ke sa kanshi a cikin matsala. Yana kallon gaskiya ba zai iya faɗinta ba, wai dan za a ɗan kulle mai wata ƴar ƙaramar hanya. Hanyar mai da Allah. Duk abin da ka rasa yau in ka haƙura gobe da jibi za ka yi mai, za ka samu. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Wa aslama Khalidun, Khalid ya musulunta. Yawma aslama lam yakun sabaqahu ila al-islam siwa arba'atun aw khamsa. Kai babban mutum ne wannan. Ran da ya musulunta ba wanda ya riga shi a musulunci sai mutum nawa? Hudu ko biyar. Duka ba wanda ya riga shi a musulunci. Ko dai shine cikon musulmi na biyar ko shine cikon musulmi na shida, duka. Amma duk wannan ba su yi komi ba, ba su iya ba. Kun gano wannan da kyau ku? Cin da ba sa zagin kowa. Allah shi kyauta. Fahuwa min al-awa'il al-mubakkirin ila al-islami, yana daga cikin 'yan farko-farkon wanda suka doka sammako cikin addinin musulunci. Kai jama'a, Allah ya ƙara yarda da su. Yau inda ni ne Allah ya ma wannan arziki, yaya? Allah ya man arziki in zama, kai jama'a, a ce ni ne na biyar ko ni ne na shida a cikin musulunci baki ɗaya, ina daga cikin as-sabiquna sabiquna kenan, ulaikal muqarrabuna, kai as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin. Mun gane? Kana cikin su kenan. La yastawi ku ne man anfaqa min qabl al-fati wa qatal. Mun gane? Waɗannan babu isu. Shi yasa Allah ya ce ulaika a'azamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Amma da yake Allah shi mai yalwa ne mai yawa, sai ce wa kullan wa'adallahu alhusna. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Wahina alima Abu Khalid bi islamihi da ahu wa sa'alahu. Lokacin da mahaifin shi ya ji labari ya musulunta, sai aka kira shi. Yaro sai ta shan giya yana shan ƙwaya a garin nan, a gidanku ba a ji labari ba, a gidansu. Amma yana fara addinin musulunci za a ji labari a kira shi. Mun gano wannan da kyau ko? Kana fara addini, amma yaro sai dinga bin 'yan matan gari, Yana tsiya, amma ba da labari, saboda ya kama hanyar shiga wuta. Amma kana zama mutumin kirki, zai je ce an ba da labari, an gaba kana ɗaga mai shago hannu. To ka daina mana. Ina ba ta mun gano wannan da kyau. Wai a garin nan da yake wannan, sai kira ka ce kai, to ba za mu ansa addinin ka ba. Allah shi kiyaye. To Allah shi kyauta. Da baban shi ya ji labari, sai ya kira shi, sai ya tambaye shi, dan Allah, in kai ne ya kira ka, ubanka mai kuɗi ne, duk garin ya daga cikin manyan masu kuɗi, kuma shi ke ma komi, ya baka gidan hutawa da motocin yayi, kuɗi duk inda ka jefa dama da hagu kawai daloli kake ji, kana murzansu, kana ɗiban shagalin ka yadda ya kamata. Sai babanka ya kira ka ya ce, wannan maganan gaskiya ne da ji labari? Tsakaninka da Allah, ka cire komi a ranka, kar ka ce kaza. Dan Allah, eh za ka ce ko a'a? In ka ce eh, arzikin nan fa ka rasa shi. In ka ce a'a, za ka koma kana yin abinka a ɓoye, kuma arziki na nan. Dan Allah ne za ka ce? Yawwa, ka ji mai gaskiya kenan. Sai ce a'a, saboda duniyan nan dai yana son ta. To bari ka ji na dama da manzan Allah. Mahaifin shi na kiran shi, ya tambaye shi, ya ce, a sahihun annaka taba'ata Muhammadan? Da gaske ne kai ka bi Muhammadu? Wa anta tasma'uhu, kana sauraren shi? Wa anta tasma'uhu, kana jin shi, yu'ibu alihatana, yana aibanta allolanmu? Ka bi shi da gaske, kuma ka san yana zagin manya? Faƙala Khalid, Khalid ya ce, kad sadaka wallahi wata ba'atu. Wallahi abin da ya faɗi gaskiya ne baba. Kai ma da ka ji, wallahi da ka bi, wallahi na bi shi tintini. Wai wa fi hazihi lahaza, nan take, intahala alaihi abuhu darban wa sabba. Uban ya sufa kawai ya durmushe shi, naushi kake ji na sakan mashi, yana ta zagin shi. Mun gane? Wai kai tun da ka bar da wannan an taba dukanka? Eh, da'awa da wa'azi da kira saboda Allah, ka taba shiga gidan yaro ko sel? Da'awa da kai ka ba wai ka ɗauki kayan mutane ba, wannan ba. Kun fahimci wannan da kyau ko? Ba wannan karka ce kai alhamdulillah ka ji falalar shiga sel. A banda irin naku. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah ya sa mu dace. Wani ya ce, kai malam, ina neman ya samu falala, ni ma a ce an kama ni a harkan da'awa, na yi zagin, ba abin da ban yi ba kama ni. Mana ce akwai hanya ɗaya. Kun san da ku? Yawwa, ya ɗauki kayan mutane za ka yi shi. Allah bai karɓi abin da kake yi ba ne, shi sa a ɗaura kashi ko a ɓata igiya. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? To shine ya ce a'a, duka. Summa wada'ahu fi hujra, aka kama shi aka jefa shi wani ɗan ɗaki, muzlima, ɗakin da duhu ke ciki, min darihi, a cikin gidan aka samu wani ɗan ɗaki kamar akulki, aka rufe shi. Wa habisahu fiha, mahaifin ya tsare shi a wannan ɗaki, ba ci ba sha. Summa mana anhu al wa shurb, aka hana shi abinci, aka hana shi ruwan da zai sa a makoshin shi. Wa Khalid la yubali, ba abin da ya dame shi. Wallahi jama'a, in addinin Allah kake yi, duk abin da aka hana ka ko aka ce da ka, wallahi bai damun ka. Wace wai yanzu wane ba ku da daman ka, ba matsala, addini kake yi. Daga sanda ka damu da wannan abun, wallahi ba addini kake yi ba. Dan dama yana daga cikin rukunin addinin, inda kake ma sai an kore ka. Mun gane? Kana zaune a gari, annabi yana zaune a garinsu, sai da kore shi a garin, a kori sabai a garin. Yana kallon ɗakin da ya fi kowanne so, garin iyayen shi da kakannin shi, garin ya gagare shi zama. Mun gane wannan da kyau ko? Aka hana annabi kataɓus a garin, a kore shi. Amma ka san ƙa'ida, innal ladhi farada alayka alquran laraduka ila ma'ad. In hijiran kai dan Allah ko, zaka koma cikin izza.
Ina gaya ma gaskiya, za ka koma cikin izza. Su wane ne suka kore shi? Ba su Abu Sufyan ba? Sanda suka fahimci gaskiya, izzansu ta faɗi ne, izzansu ƙara sama ta yi. Ina fatan mun gane. Amma su kuma waɗanda ba su so izza ba, haka ya riƙa jefa su a cikin rijiyan wa? Rijiyan Badar. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Duk wanda ya san yaƙi Allah ko ya yi abin da ba daidai ba, akwai rijiyan wani mutum yana nan, za mu jefa su insha Allah an ƙaribin. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To shine ya ce Khalid bai ma damu ba, sabirun sabit, haƙuri ne yadda ka san dutse haka yayi. Duk inda ake kafta mai karo, wai a ga yara zana ya firgita, ina ba abin da mahaifin bai mai ba. Yan uwa sun zo, dangin uwa, dangin uba, banda gulma da ƙage da ƙoƙarin ɓata shi, ba abin yana ji ana yi, kawai yana can tsare, kawai sai dai ya murmushi. Abinci an hana shi, ruwa an hana shi, komi an hana shi, amma ba abin da ya dame shi. Yana can yana bautan Allah, su kuma wannan suna nan suna ta tsegumi. Wa qala Khalid lahu, Khalid ya ce mashi, wallahi innahu la sadiq, wallahi annabi gaskiya bai faɗa, wa inni bihi la mu'min, ni kuma na gama gamsuwa fa. Mun gano wannan. Shi uban bai san an yi mafarki ba, an ga abin da yake yi. Mun gane. Ko kana zaune lafiya lau, tsoho da sai ya jefa ka a rijiyar wuta, sai ka ci gaba da bin shi. Kuma wancan da ka bi shi ya fito da kai, kuma shi ɗin nan ya iya fassarar mafarki, ya ce inna hala ru'yatu haq, mafarkin gaskiya ne. Kun gane? Wannan abin da ake mai ƙara jin daɗi yake yi, domin yana ƙara gasgata mashi mai mafarkin shi na ɗazu. Jama'ar annabi, kun gane wannan da kyau? Inna hala ru'yatu haq. Ya ce wallahi baba, shi Muhammadu ɗin nan fa mai gaskiya ne, kuma wallahi ni na yi imani da shi. Ka sa abin da ya faru kenan da Annabi Yusuf, lokacin da suka kama suka jefa shi a gidan yari, aka yi ta ba shi wuya. Sanda wannan mutum ya je neman fassarar mafarki, ko sa abin da ya faru ai, yana shiga sai ce Yusufu ayyuha siddiqu, kai haɗi jam, Yusuf mai yawan gaskiya, aftina fi saba'i bakaratin simalin. Dan su sun ji fassara ai, duk da ya gama masu bayani gaba ɗaya, abubuwa suka tabbata, sai ce to in kun je ku tunani, ku yi masarki labari na an kulle ni ba. Ka san sanda mutum ya ga wani bala'i, in ya kutsa wani bala'i sai ga gara na bayan fa. Shine addu'a ya ce rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, gidan yaro na fi so. Da ya je gidan yaron kuma sai ga akwai abin da za a yi da'awa a waje, kuma shine yana nan lungu ɗaya. Shine ce uzkurni inda rabbik, fa ansahu shaytanu zikra rabbih falabisa fi sijini bid'a sinin. Amma da aka ce a je a zo da shi, a je a gaya musu ma balun niswatin lati qatta'ana aydiyahun, matan nan da suka yanke hannu, mai labarin su, a bincika suke da gaskiya ko ni. Inda zaka san annabi bai san ya kada darajan kowa, ya daga tashi ya ce wallahi laula bistu fi sijin tula ma labisa Yusuf la'ajabtu da'iya. Ya ce wallahi da ni na zauna gidan yari tsawon zangon da Annabi Yusuf ya zauna, sun ma'atani da'iya, sannan mai kira ya zo man, ya ce wallahi an sawa zan yi. Mun gano wannan. Shi annabi ba ƙoƙarin gina darajar shi yake kayar da na wasu ba, sannan kike ƙoƙarin kayar da darajar wasu, sannan naka ke faɗi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Kai jama'a, ga imani na gaskiya ana mana labarin shi dalla dalla, ga kuma lokaci ya ƙure, dole mu ci birki a nan, sai Allah madaukin sarki ya kai mu karatu na gaba. Za mu zo za mu ji martanin da mahaifin shi ya bayar da ya ce annabi gaskiya yake faɗi, kuma shi ya riga yanke shawaran imani. Za mu ji martanin mahaifin shi bi iznillah a karatu na gaba. Muke cewa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.